Baba Suda, Sarkin Labari. Wani maciji bi iska ya baƙunci ƙauyen Juma da ke ƙaramar hukumar Rano tun a lokacin bikin babbar sallah, kuma har kawo yanzu ya ƙiye bankwana, inda a ranar farkon ya fara ta kan wata tsohuwa da take saran itace a dokar daji.
Wata mata ce tsohuwa can wurin gyaran itacen nata macijin sai ya cije ta.
Subhanallahi, to ko yanzu ya ake ciki? Yayar mahaifiyar wata sabuwar amarya, an yi zargin ta gayyato dangi sun kuma ishe amaryar har ɗakinta, suka kuma yi mata wani mugun duka a daidai kan gaɓar ajalinta, da nufin wai su gyara kayanka suka so su yi mata.
Allah ka gani yata ba dan cutarwa ba, ba dan kashe a rabbil alamina.
Subhanallahi, to ko yanzu ya ake ciki? An yanka ta tashi, wasu da ake zargin ɓarayin babura ne, samfurin a fakido a ɓalla mukullin kan babur ɗin idan an ajiye a ƙofar gida, sun ɗauki baburin ta tashi.
Babur muka sata, lifan ne, a ƙofar gida ne.
To ma jiya aka yi aka gano kuma ya aka yi da su. Wani ɗan bigi-bagiran shugaban ‘'yan sandan antikidinafin amma fa na bogi, ya ce ko 155,000 ko kuma ya garkuwa da wani baƙauye.
Na ba su 100,000, ya kace saura 55,000. Lokacin da ni kun ban da kuɗin, na tunda dama gona tan ɗauka na siya. Sai na je kuma mai ngwai ce da ni, ai wannan ya buga waya, ya ce in ma ban ba da wannan kuɗin ba, za a zo a ɗauke ni.
Tabɗijan, to ma ji ina aka kwana. Su kuwa wasu masu ƙwacen waya da wuƙa a baburin a daidaita sahu, sun gamu da taratarar al'umma, bayan da wanda suka yi wa ƙwacen wayar ya kwarmata musu ihu a tare.
Sai ni ihun ɓarawo ɓarawo sun zo za su yi kwana haka, sai wani mai wata mota sai ya tsaya musu, sun zo za su kauce, sai a daidaita sahun ya kife da su a ciki.
To za dai mu jiya aka yi da su, ku dai kawai, ku biyo mu cikin shirin ku ji cikakkun rahotannin har ma da wasunsu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku sallamar, ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin. Laƙabin Mande tushen aiki wai ko nasara na tsoronki, musamman ma ga waɗanda suka yi dogon hutun sallar da ya zarce ƙa'ida sai a yau suka dawo, ko da dai mu ran Juma'a muka dawo, amma fa duk da hakan shirin namu na Litinin ɗin ya yi fitar Mande ɗin, domin dai ya yi tanadin rahotanni iri-iri a cikinsa duka ɗaya domin ku. Kuma gabanin mu kwance ƙullin rigizar rahotannin, za mu fara yin mabuɗi da karatun labarai a taƙaice.
Malamin nan da ke tsangayar sadarwa da ke Jami'ar Bayero da ke nan Kano, Dr. Ashir Tukur Inuwa ya ce, matsawar ƙungiyar ɗalibai za su riƙa tallafa wa junansu za a samu raguwar masu rauni a tsakanin al'umma. Dr. Ashir Tukur Inuwa ya bayyana hakan ne a yayin taron tsofaffin ɗaliban fannin koyon aikin jarida na Kwalejin Aminu Kano na shekarar 2013 da ya gudana a jiya Lahadi. A zaman Majalisar Dokokin Jihar Kano na yau, kwamitin da ke bincikar dakataccen shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da hana cin hanci da rashawa na jihar Kano, Barista Muhuyi Magaji Rimingado, ya kawo wa zauren sakamakon rahoton binciken. Majalisar ta amince da rahoton binciken, inda ta shawarci gwamnatin jihar Kano ta tsige shi daga mukaminsa ta kuma kama shi sakamakon rahoton bogi na rashin lafiya da lauyarsa ta gabatar a gaban kwamitin yayin da ta gayyace shi domin amsa wasu tambayoyi. A nan kuwa al'ummar da ke tudun rubuɗi da ke yankin ƙaramar hukumar Ungogo sun gamu da ambaliyar ruwan sama sakamakon mamakon ruwan sama da aka tashi da shi a yau Litinin, lamarin da ya jawo wasu mutane zaman gida.
Daga sashin labarai, Aisha Shehu Kabara.
To, kafin mu je ga jigon rahotanninmu na yau, Jakadiya Maryam Muhammad Usman za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'ar da ta gabata, wanda ya kalli batun batutuwan da suke kewaye da al'amuran ibadar layya ta babbar sallah, da kuma shagulgulan bikin babbar sallar a dunƙule.
Da saƙon Abba Usaini za mu fara, inda yake cewa uwar gida kayanki ai namijinki ne, a dinga haƙuri. Wani ma bai samu yayi ba, don Allah a dinga haƙuri. Saƙo daga Hamisu mai shayi. Salam Baba Suda, to ke baiwar Allah da kai da kaya ai duk mallakar wuya ne. Saƙo daga Mubarak Tela Ɗorawar Sallau. Shi kuwa Salisu Gimba cewa yake yi, haba mai gida, ya kake cinye wa uwar gida nata? Baiwar Allah, me kuma na tona masa asiri? Saƙo daga Hafsat Muhammad Bello. To, uwar gida ai shi ya nemo naman. Sako daga Nura Sheka. Salam, a gaskiya matar da ta ce mijinta yana mata ɗauki ɗaiɗai bata kyauta ba. Sako daga Ummi Jakara. Kai ka kai ka kai ka kai mai gida abin har da ɗauki ɗaiɗai, to Allah ya kyauta. Sako daga Ahmad Nasiru Dawakin Kudu. Za mu karkare da saƙon Alkasim Isa Dukko, inda yake cewa Allah sarki talaka bawan Allah, sai dai mu mu ce Allah tallafa mana. Masu saƙonnin fatan alkhairi da ma waɗanda lokaci bai ba mu damar karanta saƙonninku ba, mun gani muna godiya, Allah ya bar zumunci.
Jigon rahotannin a yau zai kalli batun yanda wani maciji bi iska ya baƙunci ƙauyen Juma da ke ƙaramar hukumar Rano tun a lokacin bikin babbar sallah, kuma har kawo yanzu bai tafi ba, inda ya fara ta kan wata tsohuwa mai saran ice a dokar daji, kamar yadda kansilan mazaɓar Maɗaci da ƙauyen Juman yake ƙarƙashin te shaida, Isa Ma'azu Juma a zantawar mu da shi.
Wata mata ce tsohuwa can wurin gyaran itacen nata macijin sai ya cije ta. Har ta zo gida ma kusan ta ɗebi awanni ba a san ma macijin ya cije ta ba. To an ɗauke ta an tafi da ita asibiti, kafin ma a nan asibiti cikin Rano Allah ya mata rasuwa.
To tun daga kan wannan tsohuwa fa sai saran macijin ya saɓi zarce kan mai uwa da wabi a garin.
Tun daga wannan lokacin da abin ya faru na wannan cizon macijin da ya mata ta rasu, shikenan kuma kusan kullum sai maciji ya cije mutum biyar, uku, huɗu a kowace rana.
To kuma ana iya ganin macijin da yake cizon?
Wasu na ganin sa ya cije su, to kuma sai su neme su a rasa shi. Wasu kuma sai dai su ji cizon ba su gan shi ba.
Wani sai ya ce maciji ai sara yake ba cizo ba.
Eh, zai sare shi, zai ji an sare ya sare shi ba. Amma kuma sai rasa abin da ya sare shi. Sai dai ya ji irin dai kamar haka dafi yana ɗan shigarsa.
To in an je asibiti kuma likita yana tabbatar da cewa wannan lalurar ta saran maciji ce?
Ba asibiti ake zuwa ba, amma dai ana zuwa wurin mai ba da maganin macijin wanda yake ko da duk irin macijin da ya ciji mutum, idan ya kada wani magani irin na gargajiya haka, idan ya bayar aka sha to ana samun sauƙi. Kuma in aka je yakan duba gurin saran ya duba ya ga cewa eh macijin ne. Eh, gaskiya a yanzu at least za a samu sama da kusan mutum 20 ko 18 wanda macijin ne ya cije su.
To kuma daga cikin su din akwai waɗanda suka rasu ko iya ita waccan tsohuwa ta farko ce?
Ya ita kadai ce ta rasu.
Su wayancan da ya cije su din yanzu wayan sun warware waɗanda ba su kai ga mutuwar ba ko kuma a'a suna halin rashin lafiya?
Sun samu sauƙi gaskiya, kowanne ya samu sauƙi. Mun sauka Alkur'ani, Allah ya kama mana wannan mafitar wannan abubuwan. An yi wannan addu'o'i, Allah ya kama mana ƙarshen wannan ibtila'i.
To fa bayan addu'ar neman ɗaukin Ubangijin a tsarin saukar Alƙur'anin, sun kuma gayyato wani mai maganin maciji a ciki.
To hakan aka yi domin ya zo garin kuma an samu nasarar kama wasu macizan daga cikin irin macizan da suke cizo. Akalla yanzu dai zancen da muke da kai yau an kama biyu, jiya an kama ya kai guda huɗu, shekaran jiya ma dai an kama.
To ya zuwa yammacin Litinin ɗin nan dai, rahotanni sun sake ishe mu cewa macijin fa ya ci gaba da saran al'umma.
Don haka muka sake waiwayar kansilan don jin halin da ake ciki a yanzu, amma sai dai ba mu same shi ba, wataƙila ko ya shiga wani yanayi ne ka san abinka da ibtila'i mara daɗi. Don haka fatan da addu'a dai shi ne, ya Allah Ubangiji ya fitar da al'umma daga wannan matsanancin hali da suke ciki, jama'a kuma a taya su da addu'a, kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa, ta lambar waya 08091144995 muna dakon. To, a nan kuma yankawa aka yi ta tashi, domin dai wasu da ake zargin ɓarayin babur ne, samfurin a faki ido a ɓalla wuyan babur ɗin idan mutum ya ajiye a ƙofar gida, sun ɗauki baburin ta kuma tashi, bayan da suka siyar da shi a unguwa ‘'yan bijilante suka kama. Al'amarin satar babur ɗin dai an yi zargin ya faru ne tun kafin babbar sallah. Mai baburin kuma ya je wa ‘'yan bijilante na unguwa uku ‘'yan awaki ƙorafi, su kuma suka ce to ya je wajen ‘'yan sanda su ma ya ba su rahoto, uwa uba kuma ya ta addu'a cikin ayyamu tashariƙi na farkon Zulhajji, hakan kuwa aka yi, kuma da Allah Ubangiji ya karɓi addu'ar. Kwatsam sai gashi an kama baburin a unguwa wajen wani da suka siyarwa.
Mun kama su ne a can cikin anguwa uku bayan filin kashu, a nan muka samu muka kama wannan babur ɗin. Kuma muka je muka kama wanda ya siya, shi ma ya tabbatar mana a gurin sa ya siya, kuma sannan muka je muka ɗauko wa'annan barayi, kuma sun tabbatar mana sun je sun ɗauka a Kureken sanun nan. Saboda haka mutane duk inda angoyi suke a ci gaba da addu'a da ƙasar nan namu gaba ɗaya. Wa'annan mutane da suke zalunta mu, suke zuwa suna ɗiban kayan mutane, Ubangiji Allah ya ƙara ba mu nasara a kansu. Matakin da za mu ɗauka a kansu kuma za mu kai su ga police station ɗin 'yan sanda.
To da yake dai sun shiga hannu, jakadan labarin Abba Ibrahim Lafazi ya ce kwamandan bijilante ɗin yankin Adamu Abubakar fiya-fiya ya magana da su.
Sunana Isa, Isa Ali.
Isa, kai ɗan ina ne?
Ɗan unguwa uku layin Faruku.
Me kai aka kawo ka nan?
Babur muka sata.
A ina kuka je kuka saci babur ɗin?
A Kureki.
Wani irin babur?
Lifan ne, a ƙofar gida ne.
Ka ya sunanka?
Sunana Abdulrahman Haruna Ofisa. Dan unguwa uku ne, kwana ce da wajen.
To me kuka ya kawo ka nan?
Mashin muka ɗauka.
A ina kuka saci mashin ɗin?
Kureki.
Da misalin ƙarfe nawa kuka ɗauki mashin ɗin?
Wajen bayan mangariba ne.
Kai da wa da wa kuka ɗauki mashin ɗin?
Da ni da Isa da Zannu.
O, kai can kusa zanne da Isa albasa ba te halin ruwa ba, halinku ba ya sunanku ba ma. Allah Ubangiji ya shirya amin. To yanzu kuma sai shalkwatar rundunar ‘'yan sanda da ke nan Kano, inda aka samu wani ɗan bugi-bagiran shugaban ‘'yan sandan antikidinafin amma fa na bogi, wanda ya ce ko 155,000 ko kuma wai zai yi garkuwa da wani baƙauye, tabɗijan.
Na ba su 100,000, ya kace saura 55,000. To kan 55,000 ɗin ce ita ce ta kawo mana. Lokacin da ni kun ban da kuɗin, tunda dama gona tan ɗauka na saya, na ba su wannan kuɗi 100,000. To shine sai kuma samun 20,000, sai na je kuma mai unguwa ce da ni ai wannan ya buga waya ya ce in ma ban ba da wannan kuɗin ba za a zo a ɗauke ni, in ko ba haka ba lalle lalle ina da wannan kuɗi. To shine ni kuma dalili sai ce tunda haka ne an je in ga ma'aikata, amma in su ma'aikata ne na anti traffic.
Ɗan sanda ko?
Eh.
To yanzu gashi dai mun kamo su, me ka fuskanta?
Ƙarya ce wannan, ba gaskiya ba ce.
To yanzu me kake sa musu?
Ni yanzu abin da nake so ko saban kuɗi na ranka daɗi.
To wanda ake zargin fa ya ce, wai abokinsa ne ya ba da shawarar a yi ɗan sandan bogin.
Wanda ya fara kawo ne shawarar wani ne ana ce da shi Ahmed. Sunana Yahuza Sabiu.
Shekarun ka nawa?
35.
Ina kake da zama?
A Kwarar Dangora.
To wani inki aka fi sanin ka da shi?
Yahuza Faki.
Laifin me kai aka kawo ka?
Na yi laifin akan cewar na je a matsayin cewar ni na je a matsayin ɗan sanda da kanan anti kidnapping, kuma gaskiya ni ba ɗan sanda bane. Kuɗi muka karɓa a hannun wani ana ce da hiwada, kuɗi ₦100,000, kuma muka rarraba su.
Ni na ɗauki 22,000, an ba wannan 20,000.
Waye shi?
Suleiman. Sai Malam Inusa naira 26,000, sai Ahmed 22,000, shi 10,000 kuma shauran aka rarrabawa.
To yanzu ya kake ji a ranka tun da ka?
Wallahi rai na bakarin ɓaci cewa.
Allah ya
Amma dan arzikin manzon Allah.
To mai magana da yawun rundunar ‘'yan sandan jihar Kano dai, DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya faɗi matsayin rundunar akan al'amarin.
Akwai korafi da muka samu daga wani bawan Allah da ke zaune a Kwanar Dangora akan cewa wasu sun je da sunan 'yan sanda na anti-kidnapping a nan Kano sun karɓi kuɗin sa naira 100,000, wanda ma sai ya cika 150,000. Kwamishinan 'yan sanda Stephen Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI ya ba da umarnin gudanar da bincike akan wannan lamari, wanda biyu daga cikin su ga su mun kamo su, wanda yanzu haka suna babban sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, wanda da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu. Saboda haka al'umma suna kula sosai, kar mutane su zo haka kawai ba gaira ba dalili suna cewa su 'yan sanda ne, wai aje ana sasanta magana, suna cutar mutane, suna karɓar kuɗi, kuna yadda da su. Kada a yadda. Duk lokacin da aka samu irin wannan, a yi ƙoƙari a je ofis ɗin 'yan sanda a jiya ake ciki.
To har yanzu muna shalkwatar rundunar ‘'yan sandan, inda aka yi zargin babbar yar mahaifiyar wata sabuwar amarya, ta gayyato danginsu sun isha sabuwar amaryar har sabon gidan amarcin nata a ɗaki. Suka kuma yi mata wani mugun dukan ƙoshi a daidai kan gaɓar ajalinta, da nufin wai su gyara kayanka suka so su yi mata. Ya abin yake, Abba?
Rundunar 'yan sandan jihar Kano ce dai ta cika hannunta da waɗannan mutane mazauna garin Dawakin Kudu Galadanci a nan jihar Kano da ake zargi da dukan matashiyar amaryar har ta kai ga rai yayi halinsa, har ma kuma mun zanta da wasu cikin wanda ake zargi da wannan ɗanyen aiki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka fita, Allah, Allah ka gani yata ba dan cutarwa ba, ba dan kashe a rabbil alamina. Allah ka fi dan girman ka Allah, abinda zan iya cewa da ku kenan.
Kaddara ce ta kawo ni. Na zo gida sai na ji ihu ana hayaniya. So sai na tarar da wannan babbar riyar tamu, ita ce babbar yar mu a family. Aka ce ita ce ta umarci wasu daga cikin mutane huɗu da su daki ita yarinya Aisha wacce ta rasu kenan. Ni kaddara ce saboda ni ban yi dukan ba.
Mere Isiyaku ita ce mahaifiyar Aisha wadda ake zargin ta rasa ran nata lokacin da yayyen mahaifiyar tata suka rufe ta da duka da nufin dai gyara mata halinta, ta kuma yi mana ƙarin haske game da yadda ta samu wannan labari.
Sai na tara ana dukanta, wannan babbar yarta sai ta rufe ƙofa ta sa yara su yi mata duka. Sai na ce me ta yi ake dukanta? Sai ce mun ta tafi yawo ne wai bata dawo ba, shine yar ki ta kirawo kannan ki su dake ta.
DSP Abdullahi Haruna Kiyawa shine kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano.
Mun samu rahoto daga unguwar Galadanci, karamar hukumar Dawakin Kudu, akan cewa wasu mutane sun samu wata mai suna Aisha Bala yar kimanin shekaru 19 suna dukanta har gida. Mahaifiyarta da ta zo za ta raba ita ma suka dake ta. Mun garzaya wannan gida, mun ɗauke su mun kai su babban asibitin wato Dawakin Kudu, inda likita ya tabbatar da cewa ita fa wannan matashiya ta rasu. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI ya ba da umarni an dawo da su babban sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai ɓangaren kisan kai domin a faɗaɗa bincike.
To da fatan za a dinga kai zuciya nesa yayin hukunci, musamman a lokacin fushi. Abba Isa Muhammad, Baba Suda.
To dama dai ai shi ajali ba a sanin gurin da yake har sai an taɓa gun, Allah iji kanta amu. To a nan kuma wasu masu ƙwacen waya da wuƙa a baburin a Daidaita Sahu ne, suka gamu da taratarar al'umma, inda wanda suka yi wa ƙwacen wayar ya kwarmata musu ihu a tare ɓarayi.
Na fita na je chemist a nan cikin Gadon Kaya. Ina dawowa ban ankara ba, kawai sai na ga wuka a gabana, very close to my chest. Ɗaya daga cikin su ya demanding in bada wayata. Ya sa hannu ya ɗauki wayata a gaban aljihuna, ya kuma tambaye ni ina ragowar wayar. Nace guda ɗaya ce kawai. Ya ce ina kuɗi, ya sa hannu da kanshi ya zaro kuɗi a cikin aljihuna na gefen rigata. Juya da zan yi sai na ga ya hau a daidai da tahu sun wuce. Allah ya taimake ni, kawai sai ga wani mai ƴar kurkura ya fito daga cikin wani layi, sai na ce da Allah ya taimaka min mu bo can, yanzu sun tare ni da wuka sun ƙwace min waya. Sai muka ci sa'a sai suka bi ta gaban gidan former IG Hafiz Ringim. To da yake gaban gidan akwai mutane kuma duk unguwar mu ce. To a nan sai ni ihun barawo barawo, sun zo za su yi kwana haka, sai wani mai wata mota Allah ya taimaka sai ya tsaya mu, sun zo za su kauce, sai a daidaita sauyin ya kife da su a ciki, sai aka yi kansu aka rirrike su, yan sanda daga nan zonal suka zo suka tafi da su.
To ga dai kaɗan daga cikin bayanan waɗanda suka faɗa hannun.
Suna?
Rabi'u Musa Jibrin.
Shekaru?
Shekara ta 20.
Da me kake sha?
Wiwi nake sha. Ni dai ya sauka ya tafi da wuƙa, muna so muna yan mu da mai babar. Ina kallo shi ya sha gaban shi wanda ya karɓo wayar, shi wannan bawan Allah ya zare masa wuƙa. Na ga ya ɗauko abin sa ya bashi, ya juya ta wuya ga babarin mun tafi.
An kai da taba nake sha.
Wace iri?
Wiwi.
Ita wukar ina aka samu ta?
A wajen Masa'udu na karɓe ta, wani yaro ne Masa'udu a 'yan makera yake.
Abokinka ya faɗi fa inda aka yi ta.
Eh, Eh, shi an da ya siyo za shi a Rimin Gado aka siyo wannan.
Inda ka siyo mana ko?
Ai tare muka je da kai aka siyo.
A za ka yi tukunna, a ina ka siyo wukar?
A Rimin Gado.
A wani wuri a Rimin Gado?
Waccan farar ba, can Rimin Gado kasuwa.
Guda nawa ka siyo?
Guda ɗayan nan ce, farar nan ce. Ni ₦3,500 aka siyo ta.
Nawa ka siyo ta?
To tun da dai suna shalkwatar rundunar ‘yan sanda da ke Bompai ne, don haka sai mai magana da yawun rundunar ‘yan sandan DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya magana a kai.
Kwamishinan 'yan sanda na wannan jihar ya ba da umarni an dawo da su babban sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, wanda yanzu haka bincike ya fara gudana. Tun daga inda suke kwacen wayoyin da waɗanda suke yi wukaken ma da wurin da suka je suka sayo wukar, duka kwamishinan 'yan sanda ya sa gaba ɗaya a kamo su. Da zarar an kammala bincike kuma gaba ɗaya za a tattara su a gurfanar a gaban kotu kamar yadda doka ta tanada.
To har kullum dai, addu'ar ba ta wuce Allah Ubangiji ya shiga tsakanin nagari da mugu amin, ya kuma shirya matasa da ɗaukacin al'umma gaba ɗaya. Ko da dai shi kuma Ibrahim Usman Sabon Sara, mataimakin shugaban layin ta Ambo a kasuwar Kantin Kwari, da ake ta ci baɗiɗi da ɗauki ba daɗin za a yi wani aiki a wannan layi. Har ta kai ma'aikatar KNUPDA da hukumar Karota suna zama akan al'amarin, mun jiyo yana wani zance a zama.
Sakamakon zama da muka yi da MD Karota Baffa Babba da Agundi game da magana cewar za a cire bencin katako a mai da shi na ƙarfe. Hakika duk mun ji daɗin wayannan bayanai da aka yi, kuma muna goyon bayan wannan aiki da za a yi, tunda sun tabbatar mana cewar babu mutum ɗaya da zai ta'aba ransa gurinsa, kowa yana nan a matsuguninsa, ba kyauta za a bayar ba. Ai bencin a yadda aka yo shi ai ya wuce wannan kuɗin, in ya so kawai in ka zauna za ka ci gaba da biyan haraji.
To mataimakin shugaba harshen ka dai aka ce alƙalinka, za mu ƙarƙare shirin na wannan rana. Abba Ibrahim lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Nake rufewa da tammad bihamdillahi na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.